Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. A yau za mu yi magana ne dangance da tsohon daraktan nan wanda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Gaskiya Allah, gaskiya Allah, abokanan sana'a shi ba su kyauta ba, ko in ce wasu ba su kyauta ba. Inda mun ga Adam A. Zango shi da Sarki Ali Nuhu sun je sun yi yunƙurin ma su fitar da shi waje domin duba lahiyar shi. Amma da a can ba su yi nasara haka ba, amma yanzu sun yi nasara haka. To a yanzu dai Na Goma yana neman taimako, walau na addu'a, walau na ma kuɗi, abin da iyalan shi za su amfana da shi. Amma kowa ya yi biris, ya ƙi magana. Sai lokacin da yana kan matsayin shi za ka ga kowa ya zo yana duddufa kan shi. Dama duniya ba ka gane mai son ka sai in wani abu na rashin jin daɗi ya same ka. To kana ga yanzu duka mutanen nan, su daraktocin ne nake magana, kowa ya ja bakin shi ya ƙyale. Sai in wani abun ƙaruwa ne ya samu mutum sai ka ji ana eh nan muke tare da shi muna kaza kaza, amma yanzu da yake neman taimako kowa ya ja bakin shi ya ƙyale. To duniya dai makaranta ne, kuma da kuke kan lokacin ku yanzu ba ku san yadda Allah zai kawo muku lokacin ku ba. Kenan in mutum ya samu abun ibtila'i ko jarabawa haka, sai a kama dai a ɗan ta taimaka, ko addu'a ko magani ko wane ne da sauransu. Amma kowa ya ja bakin shi ya ƙyale. Bawan Allah lokacin da yana zamani, in lokacin da ko in ce in lokacin da yana zamani, da yanzu cikin ku kowa yana nan kusa kusa ga shi Na Goma. Amma yanzu inda bai lahiya kowa ma ya watsi da shi. Hatta ma da za su je gidan shi su leƙa su ga mamman nashi da wane ne ba a samu ba. Wancan wanga mutum biyun tak, Ali Nuhu da shi da Adam A. Zango. Sannan kuma Rarara mun ga ƙoƙarin da ya yi, wanda ya ibi al'umma shi suka tahi garin su Marganyi Rabilu Musa Ibro. Sun je sun kai ma mahaifiyar shi ziyara. Su ma kan kansu mutanen garin sun ji daɗi. To kun ga haka ake so, abu mai kyau ne. Abu mai kyau ne. Shi ma Ibron kan su Daushe ɗin su wane ne su da suke 'yan équipe ɗaya. Har yanzu ba a samu wani baƙo ba wanda ba a samu wani daga cikinsu ba wanda ya je ya ga mama Ibro da sunan cewa eh wane abokin mun tare da shi lokacin mun kai kaza kaza, ko shi ma ne mai gidan, ba a samu ba. Amma kwatsam sai muka ji cewa Rarara ibi mutanen shi sun tafi ziyara. Kun ga haka ake so. To duniya dai makaranta ne, sai in kana nan ake yi da kai, in baka nan kowa ya yi watsi da kai. Allah Ubangiji dai ya sa mu dace, Allah ba mu sa'a. Wannan bawan Allah dai yana neman taimako ko ta addu'a ko ta kayan masarufi haka ko dai ta kuɗaɗe. Allah Ubangiji ya ba Ashir Na Goma lafiya.